A babin rahotanni za a ji cewa yayin da hukumomi a Najeriya ke cewa farashin kayan abinci na yin ƙasa kuma zai ci gaba da yin ƙasa ɗin, wasu na ganin romon baka ne kawai na sharar fagen yaƙin neman zaɓe.
To gaskiya ne, salo ne ta yadda za a yi a ci zaɓen 2027. Amma husanar zaɓen 2027 ba ce fa da ciki fa. In ko an yi ba abin da ya dace ba, talaka kuma shi ya san inda zai kai ƙuri'a shi.
Za kuma a ji cewa a yayin da azumi ke gabatowa, talakawa a jamhuriyar Nijar kamar na makwabtan ƙasashe sun shiga kokawa kan tsadar kayan masarufi.
Abin da muka wata ga tsadar rayuwa, Allah kawo mana sauƙin ta kawai. Allah kuma gwada mana azumi lami lahiya, shi gwada mana ƙarshen shi lami lahiya.
Amma yanzu sai a gyara zama a sha labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. Jami'an Ukraine sun faɗa a yau Laraba cewa wani harin jiragen sama mara matuƙi na Rasha ya kashe mutum ɗaya tare da jakata wasu biyu a Kiev. Gwamnan Kiev Mykola Kalashnyk ya faɗa ta kafar Telegram cewa harin ya kuma lalata gidaje biyar da wani rukunin benaye guda huɗu. Tarkacen jiragen da suka kai harin sun kuma lalata gidajen zama da ginin wata jami'a da wani gidan sinima a yankin Kharkiv da ke gabashin Ukraine, a cewar gwamnan yankin a yau Laraba. A yau ɗan sojojin Ukraine sun faɗi cewa sun harbo jirage marasa matuƙi guda 110 daga cikin 177 da sojojin Rasha suka yi amfani da su wajen kai hare-haren a cikin dare. Ita kuma ma'aikatar tsaron Rasha a yau ta faɗi cewa na'urorin kariyarta na sama sun kakkaɓo jiragen saman Ukraine marasa matuƙi guda 130, wanda fiye da rabinsu a yankin Krasnodar da ke gabar tekun Bahar Aswad aka harbo su. Mutane 46 ne suka mutu a lokacin da wani jirgin saman sojan Sudan ya faɗa a wata unguwa a kusa da wani filin jirgin saman soja da ke birnin Omdurman a Sudan, a cewar ofishin yada labaran gwamnatin Khartoum. Da kuma wasu majiyoyin soji sun ce wani babban kwamanda na daga cikin waɗanda suka mutu. Haɗarin dai ya auku ne da yammacin jiya Talata a kusa da filin jirgin saman soja na Wadi Sayyidna da ke arewacin Omdurman. Da farko rundunar sojan Sudan ta ce sojoji da farar hula da yawa ne suka mutu a hatsarin, amma bata yi ƙarin bayani ba. Majiyoyin soji sun ce ta yiwu hatsarin jirgin ya faru ne sakamakon matsalar na'urori. Ofishin yada labaran Khartoum ya ce mutane 10 kuma sun jikkata. To, kuna shan labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. A yau Laraba shugaban Amurka Donald Trump ya faɗi cewa takwaran aikinsa na Ukraine Volodymyr Zelensky zai ziyarci Washington a jibi Juma'a don rattaba hannu akan wata yarjejeniyar ma'adanan ƙasa da ake amfani da su wajen ƙera kayan fasahar zamani. Shugaba Trump ya bayyana hakan ne a lokacin da aka buɗe taron majalisar ministocinsa na farko tun bayan da ya hau kujerar mulki a karo na biyu.
President Zelensky is going to be coming on Friday. That's now confirmed, and we're going to be signing an agreement, which will be a very big agreement.
Trump ya ce shugaba Zelensky zai zo Washington ranar Juma'a, an tabbatar da hakan, kuma za mu rattaba hannu akan wata yarjejeniya wacce za ta kasance da muhimmanci. Abu muhimmin abu shine za mu kulla yarjejeniya da Rasha da Ukraine don dakatar da kisan mutane. Za su daina kashe matasan sojojin Rasha da na Ukraine da sauran jama'a, kuma muna gani wannan wani babban abu ne kuma babban nasara. Da safiyar yau Laraba ne shugaba Zelensky ya shaidawa manema labarai a Kiev cewa ƙudurin yarjejeniyar da aka tsara mafarin cimma babbar yarjejeniya ne, yayin da Kiev ke fatan samun tabbacin tsaro daga Washington. Kakakin Majalisar Dokokin Amurka Mike Johnson ya samu isassun kuri'u guda 217 don zartar da kudirin kasafin kuɗin da fadar White House ta gabatarwa majalisar a daren jiya Talata, yayin da wasu 'yan majalisa su 215 suka kaɗa ƙuri'a kin amincewa da kudirin, wanda 'yan Republican ke ƙoƙarin ganin an ci gaba da rage haraji akan wasu mutane da 'yan kasuwa da kuma rage kashe kuɗin gwamnati, abin da 'yan Democrat suka kira ganganci.
Johnson tare da sauran shugabannin jam'iyyar Republican sun faɗa a cikin wata sanarwa cewa burinsu shine zartar da ƙudurin da zai ƙarfafa tsaron iyakokin ƙasar da ci gaba da rage haraji ga iyalai da masu masana'antu da ke da kuma sake maido da Amurka a sahun gaba wajen samar da makamashi da ƙarfafa tasirin Amurkar a idon duniya. Shugaban 'yan Democrat a Majalisar Wakilai Hakeem Jeffries ya caccaki matakin, inda ya ce 'yan Republican na ƙoƙarin rage ko kawar da wasu mahimman shirye-shiryen tallafi na gwamnati a fannin lafiya, abinci da kuma taimakawa tsofaffin sojoji da masu ƙaramin ƙarfi.
Maryam Dauda aka saurara da labaran duniya daga sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma bari mu shiga babin rahotanni. Kamar yadda aka ji, gwamnatin Najeriya ta bakin ministan noma ta ce farashin kayan abinci na sauka kuma zai ci gaba da saukar. To sai dai wasu na ganin wannan roman baka ne irin na dab da lokacin kamfe ɗin siyasa. Rukayya Basha, gare ki.
Ministan harkokin noma a ƙasar Abubakar Kyari ya yi ikirarin cewa farashin kayayyakin masarufi zai ci gaba da zabtarowa a ƙasar. Kyari ya ce matakan da suka ɗauka na ganin an wadata ƙasar da kayan masarufi mai sauƙin farashi ya fara aiki, sun samar da isasshen kayan noma a shekarar da ta gabata. Manoma a ƙasar na ci gaba da kokawa game da karyewar farashin kayan masarufi a kasuwannin ƙasar, inda suka bayyana cewa sun sayi kayayyakin yin noman a farashi mai tsada. Idan har gwamnati bata shigo lamarin ba, harkar noma ka iya fuskantar barazana. Muhammad Magaji shine kakakin ƙungiyar manoma a ƙasar.
To wannan gaskiyansu ne da haka muka sai kayayyakin nan da tsada, kuma ga yadda abu ya zo. Sai dai kullum abu yadda ya zo haka za a yi shi. Al'umma suna neman sauƙi, kuma an fara samun su, musamman kayan abincin da muka noma. Amma abin da muke da buƙata shine yadda aka yi wannan ya sauka, to a samar mana sauƙin kayan noma gaba ɗayansa.
Wasu na danganta sauƙin farashin kayayyakin masarufin da ake samu a ƙasar da kaɗawar gangar siyasa, sai dai Imrana Wada Nas da ke matsayin shugaban ƙungiyar Rundunar Talakawan Najeriya ya ce.
Ai ba wani salo da zaka zo da shi illa ta ya zaka taimaki talakanka, ta ya zaka sauƙaƙa ma talaka rayuwa. To gaskiya ne, salo ne ta yadda za a yi a ci zaɓen 2027. Amma husanar zaɓen 2027 mace fa da ciki fa. In ko an yi ba abin da ya dace ba, talaka kuma shi ya san inda zai kai ƙuri'a shi.
Imrana Wada Nas kenan a rahoton Rukayya Basha. Daga Najeriya kuma bari mu ƙetara Nijar, inda nan ma ake kokawa kan tsadar rayuwa a yayin da azumi kuma ke gabatowa. Haruna Mamman Bako, gare ka.
A daidai lokacin da azumin Ramadan na wannan shekara 2025 ke ƙara karatowa, 'yan Nijar ne ke ci gaba da yin bayani game da irin yadda tsadar rayuwa da hauhawar farashin kayan masarufi ke ci gaba da ɗaukar hankulan jama'a kamar haka.
Usman Ibro, abinda muka wata ga tsadar rayuwa, Allah kawo mana sauƙin ta kawai. Allah kuma gwada mana azumi lami lahiya, shi gwada mana ƙarshen shi lami lahiya.
Sunana Alkabaka nake nan park. To wannan yanayi na tsadar rayuwa ba za mu ce komai sai dai mu ce Allah ya sauka. Allah shi kawo mana sauƙin wanga tsadar rayuwa da muke ciki.
To wallahi yanayi na tsadar rayuwa gaskiya akwai shi fi sabilillahi, saboda abubuwa ga sunan komai ka taba sai ka ji an ce ya ƙara kuɗi. Muna fatan Allah ya kawo mana sauƙi, kowa ya samu abin da zai gudanar da azumin shi cikin ƙoshin lahiya. Kuma muna fatan Allah ya kawo mana ɗoki, shi dai ne muke fata wurin Ubangiji.
Wannan shi yasa wani mai nazarin lamuran kasuwanci da na bil'adama mai suna Ibro Garba Mai Zabira yin kira ga gwamnatin ƙasar ta jamhuriyar Nijar da 'yan kasuwa da su kawo wa jama'a ɗauki a irin wannan lokacin na neman sa'idar rayuwa da tubarraki wajen Allah subhanahu wa ta'ala albarkacin wata azumin Ramadan.
Saboda abincin da ya tsada, masu gwamnati shi kasa abinci ya sauƙi sai mutane talakawa su samu. Kuma mun ba da goyon baya gwamnati ya kasa abinci ba kowa sai a yi sauƙi kowa ya samu. Su kasan 'yan kasuwa akwai matsala gare su, saboda matsalar su sun so a ce abu a yanke shi su da shi kaga bai ba.
Sai dai 'yan kasuwa ta hanyar wakilin zauren su na ƙasa da ke Birnin Konni da ya soma da gabatar da kansa ya yi bayanin dalilan da kan sa ana fuskantar hauhawar farashin.
Albakar Zakari, kwansila 'yan kasuwa nan Birnin Konni, Nijar. To abin da sa kaya suka hau kasan.
To a gai.